Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wajen da Baffa yake zaune ya nufa ya zauna kusa da shi ya ce, Baffa, magana nake son mu yi kuma don Allah ina son ka fahimce ni Baffa. To Hisham, ina sauraron ka. Cewar Baffa bayan ya mayar da hankalin shi ga Hisham ɗin. Sunkuyar da kanshi a hankali ya ce, dama Baffa na yanke shawarar zan bar wannan jejin ne. Zan koma cikin gari da zama saboda wasu dalilai nawa. A da na so na zauna a nan saboda wani ƙuduri nawa, to amma zuwa yanzu na haƙura da duk wani burina. Ina son in yi nesa da idon sani ta ko'ina don ganin na ba wa ‘yata ingantacciyar rayuwa. Saboda haka nake son ka fahimce ni Baffa. Shiru ne ya ratsa wajen da yake, duk suna jin abin da yake faɗa. Habu da Halliru duk sun yi tsuru-tsuru jikinsu a sanyaye, don su kam har ga Allah ba sa son rabuwarsu da Hamma Hisham, don su murna suke sun samu babban yaya. Kamar daga sama suka ji ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Cikin siririyar muryarta mai kama da sarewa ta fara faɗin, wallahi Allah sai dai ka tafi kai kaɗai. Haka kawai kullum burinka ka raba ni da ‘yata. Ai na riga na gano ka, wallahi Allah Baffa saboda ni kawai yake son ya yi tafiyar shi, dan baya so na. Ta yi maganar tana bubbuga ƙafafunta a ƙasa cike da shagwaɓa, wanda gefe ɗaya kuma take cike da tashin hankali kar Hisham ya raba ta da Muniba. Inna ce ta harare ta kafin ta ce, wallahi in na ƙara jin maganar ki a nan sai na tattaka ki, shashasha kawai. Zumbura bakinta ta yi tare da ƙara fashewa da kuka, a zuciya ta juya ta shige cikin bukkarsu. Duk abin da take Hisham hararta kawai yake ta ƙasan ido. Yarinyar tana shige mishi hanci da yawa, in ban da darajar iyayenta da tuni ya saɓa mata kamanni. Dan shi ya tsani yaro sangartacce kuma mara kunya, to ita kuma ya kula a nan ta fi kauri. Baffa ne ya gyaran murya ya dubi Hisham sannan ya ce, wai wace ce Mariya? Wace ce kuma Anna? Wane ne Zayyan? A'a, ba za a yi haka ba Hisham. Na rasa wane irin mutum ne kai. Ka cika kafiya a kan ra'ayinka. Da kai kaɗai ne to da zan bar ka ka tafi, duk da muna matuƙar son kasancewarka a tare da mu. A iya zaman da kai da mu na tsawon wata 3 a cikin wannan jejin, na tabbatar ka fuskanci wasu daga cikin abubuwa masu matuƙar haɗari da ke faruwa a cikin wannan yankin. Saboda haka in har ka ɗauke ni a matsayin uba to ban yarda ka je ko'ina da wannan jinjirar ba. Ka jira akwai lokacin da ya kamata ka tafi, in lokaci ya yi, ni da kaina zan umarce ka da ka tafin. A haƙiƙanin gaskiya Baffa baya son tafiyar Hisham ne saboda abubuwa da yawa da suka tsorata shi dangane da Hisham ɗin. Tabbas Hisham yana buƙatar taimakon shi, don in har ya ce zai bar wannan jejin a wannan lokacin, to komai zai iya faruwa da rayuwar shi. Wannan ya sa ya hana shi tafiya, yana so sai ya gama binciken shi a kan Hisham kafin ya samu hanyar da zai taimaka mishi. Kanshi a ƙasa ya ce, to shi kenan Baffa, zan zauna a nan ɗin. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, kuma ba zan sake maka maganar tafiya ba. Har sai in kai ka umarce ni da yin hakan. Na gode sosai Baffa, Allah ya saka maku da mafificin alkhairi. Ka maye mini gurbin da na rasa a rayuwata Baffa. Yanzu ba ni da kowa sai kai sai ‘yata Muniba, sai kuma mu Hamma Hisham. Cewar Habu yana sakar mishi murmushi. Shi ma murmushin yayi ya ce, haka ne Habu, ku ɗin wani ɓangare ne na rayuwata. Kun so ni da dukkan gaskiya, alhalin ba ku san ko ni waye ba. Na gode sosai. Kamar an cillo ta haka ta fito tana washe baki kamar mai tallan makilin. Cikin sassarfa ta ce, yauwa Hamma Hisham ko kai fa. Amma in ka ce za ka tafi ai ka ci amana ta wallahi. Dan na san mutuwa zan yi in ka ɗauke min yarinya ka tafi. Yauwa Baffa, gara da ka hana mishi tafiya wallahi. Ka ga yanzu ba wanda zai raba ni da ‘yata ko Muni. Ta yi magana tana haɗa fuskar ta da ta Muniba tana dariya.
Dariya Baffa ya ce ai ni kam zan sha kallo duk lokacin da Hisham ya ce zai raba ki da wannan yarinyar. Turo bakin da ta yi ta ce to kai yanzu Baffa sai ka zuba mishi idanu kana kallo har ya raba mu. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Dariya Habu ya ce ke kam Allah ya miki son yara. Irin wannan ƙarfin hali haka? Ai ina ga duk ran da kika haifi naki ko kallon su ba za ki ba, ba za ki bari a yi ba. Haliru ya ce ai mu zuwan Hamma Hisham ya taimake mu. Din in ka kula yanzu yaushe rabon da a kawo mana ƙarar Hajar akan 'ya'yan mutanen da take ɗaukewa ta zo nan da su. Wanda da yawa waɗanda ba su santa ba suke ɗauka ko cutar musu da yara za ta yi. Amma yanzu shiru ba ruwanta da kowa sai Muniba. Habu ya yi dariya ya ce daina yabonta, ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa. Don wallahi in dai Hajar ce ko gobe ta ga yaron da ya yi mata sai ta ɗauke shi. Sun jima suna tsokanar ta, ita kuma tana ta yi musu tsiwa don Hajar ba dai tsiwa ba. Baffa da Hisham kuwa sai firarsu suke a hankali, inda Baffa ke ƙara bashi shawarwari akan zamantakewar rayuwa. Ya jima a gidan har sai da shi ma ya karya da tuwon inna, sannan ya tashi ya ɗauki 'yar shi ya koma wajen bukkar shi. Dama ba shi da wajen da yake zuwa daga gidan Baffa sai kuwa bukkar shi, inda ya zame mishi matsayin gidan shi. Nan zai zauna ya yi ta yi wa 'yar shi wasa, yau ma hakan ce ta faru. Zaune suke a ƙarƙashin wata bishiya. Iska mai daɗi yana kaɗawa yayin da Muniba ke ta wasanta a wajen. Sai ɓingila dariya take, shi kuma duk inda ta yana biye da ita da kallo. Murmushi ɗauke a kan fuskar shi, yayin da wani ɓangare na zuciyar shi ke matuƙar tausaya mata, duk da shi ɗin ma abin tausayi ne. Kamar daga sama ya ji sallamarta. Assalamu alaikum Hamma Hisham. Inuwa ake sha?
Kau da kanshi ya daga barin kallonta ba tare da ya ce mata komai ba. Oh, Hamma Hisham baka da lafiya ne, naga kamar kana jin zazzaɓi. Shine na ce bari na zo na taya ka zama. Kar Muni ta yi kuka ba mai kula da ita a kusa. Nan ma shiru ya mata. Daman ya san kwanan zancen zuwa kawai ta ɗauke mishi Muniba. Ya rasa wace irin yarinya ce mai shegen nacin tsiya. Duk lokacin da ta gan shi da ‘yar shi to fa duk yadda za ta yi sai ta yi ta ga ta ɗauke ta. Ganin har yanzu bai kula ta bai sa ta ƙarasawa wajen da Muniba ke wasa. Zama ta kusa da ita ta ringa yi mata fira tana dariya. Muniba ma sai dariyar take duk da bata san abin da ake ba. Ganin kamar hankalin shi baya kansu ya sa ta ɗaukar Muniba a hankali. Ganin har lokacin bai juyo ba ya sa ta fara tafiya kaɗan kaɗan. Ta bayan bishiyar ta bi yadda ba zai ganta ba. Tana ganin ta bar bakin bishiyar, ai kuwa tuni ta fara zuba sauri har da haɗawa da gudu. Ta nufi wajen da suke kiwo da ƙawayenta. Tana tafe tana aikin dariya. Ganin ta yi wa Hamma Hisham wayo. Shi kuwa duk abin da take yana kallon ta ta gefen idanun shi. Ya ƙyale ta ne kawai saboda ya gane in dai ya biye mata to kullum sai ta saka shi ciwon kai. Haka rayuwa ta yi ta juyawa da su, inda yanzu Hisham ya saba da zaman shi cikin Fulanin sosai kuma yana jin daɗin rayuwar shi a haka. Ya yi sabo da mutane da yawa a rigar sosai, suke ganin girman shi da ƙimar shi. Inda yanzu yake da shekara 3 a wannan rigar. Muniba ta yi wayo sosai, kullum za ka ganta maƙale da abbanta wanda take kira da Sweetie, kamar yadda shi ma yake kiranta da hakan, wanda ta koya daga gare shi ne. Duk da yana ganin lokaci ya yi da zai bar wannan rigar, amma sam ya kasa yin hakan saboda alƙawarin da ya ɗaukar wa Baffa da kuma sabon da ya yi da 'yan ƙauyen, musamman ma su Habu da suka ɗauke shi a babban wansu. Hajar yanzu an zama 'yan mata, tana da shekara 17 har ana maganar aurar da ita ga saurayinta Nura, wanda ya kasance ɗa ne ga aboki kuma aminin Baffa. Nura yana son Hajar sosai, ita ma tana son shi, sai dai son da yake mata ya fi wanda take mashi nesa ba kusa ba. Tuni iyayen shi suka so a ɗaura aure, amma da an tayar da maganar shi kenan Hajar za ta fara tayar da hauka. Zanga-zanga, ita ce suman ƙarya, ita ce sambatu da fizge-fizge kamar wata mai aljanu, wanda hakan ya sa ake ta ɗaga auren. Kuma abin da yake ba su mamaki shine da an ɗaga zancen auren to shi kenan za ta koma normal. Wannan ya sa iyayen ke tunanin ko aljanu ne suka shafe ta. Sai faman nema mata magani ake yi amma a banza. Sau 5 kenan ana saka mata rana, abin na warwarewa. Wannan ya sa Nura ya same ta yana kuka da magiya akan ta taimaka ta yarda a sa musu rana. Dan shi har ga Allah bai yarda da zancen wasu aljanu ba. Ta faɗi duk abin da take son ya mata alƙawarin Zai mata shi in har bai fi ƙarfin shi ba. Ai kuwa tana jin haka ta karkace kai ta janyo ɗan kwalinta a goshi irin ture ka. Ai kuwa tana jin haka ta karkace kai ta janyo ɗan kwalinta a goshi irin ture ka ga tsiyar nan. Cikin yamutsa fuska ta ce, ni fa ba wai son ka ne ba na yi ba, a'a. Auren ne dai ba zan yi ba gaskiya, don in na yi aure ban san uban da zai kular min da ɗiyata ba. Wannan dalilin ne kawai ya sa kaga duk aka sa mana rana zan rinƙa abubuwan nan. Ba zan bari ba sai an ɗaga bikin. Jikin shi na rawa ya fara magana da cewa, wallahi Allah Hajar, in har kin yarda za ki aure ni, wallahi na yarda ki je da ‘yarki. Zan riƙe maki ita amana kamar ni na haife ta. Da gaske kake Hamma Nura? Ta faɗa fuskarta kamar gonar auduga, shi ma cikin fara'a ya ce, wallahi da gaske nake Hajar. In dai wannan ne matsalar to ki kwantar da hankalinki. Cikin tsananin farin ciki ta ce, amma na ji daɗi Hamma Nura, yanzu kam ka je ka samu babanka ka gaya mashi su turo a sa rana, na amince. Ta faɗa cike da wauta, shi ma cike da murna ya ce, yauwa Hajara ta, bari in tafi yanzu, da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Ta ce, to Hamma Nura, bari na je ni ma na fara haɗa mana kayan mu ni da Munita. Bata jira cewarsa ba ta juya ta koma cikin gida da saurinta. Yana ganin ta juya ya bi bayanta da harara, dama tuni ya yi zargin hakan, shi yasa ya biyo mata ta bayan gida. Tsaki ya yi ya ce, sha sha sha, ai wallahi ko ‘yar ɗan uwanki ce baki isa ki je min da ita gida ba, bare kuma yarinyar da baki haɗa komai da ita ba. In dai samu a yi auren za ki sha mamaki na. Ina son ki sosai amma sam ba zan yarda ki je min da wata yarinya ba, dan ni ba mahaukaci ba ne. Daga haka ya kaɓe rigar shi ya nufi gidansu cike da murnar zai mallaki masoyiyar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amna, me zan gani haka shaye-shaye a gidan nan? Me kike so ki ja mana a garin nan? Kina kallo an tsayar da ubanki a matsayin ɗan takarar gwamna amma shi da kike so ki janyo mana idon maƙiya? Yanzu me kike tunani idan har abokan adawar shi suka san da wannan abun da kika tsiro? Ko kallon Momi ba ta yi ba sai ɗakinta da ta nufa tana tangaɗi. Hannunta riƙe da ƙananun kwalabe har uku, tana sanye da riga da wando wanda suka matse ta sosai suka fitar mata da surar jikinta. Kanta ba ɗan kwali sai dogon gashinta da ya kwanta har gadon bayanta. Fuskar Momi ta cikin tsawa ta ce, wai ba magana nake maki ba? Cikin muryar maye ta fara magana tana cewa, in dai abin da nake zai sa azzalumin mijinki ya faɗi a wannan zaɓen, to wallahi yanzu na fara. Kuma ina so ki sani sai na yi ajalin mijinki da hannuna, da wannan hannun nawa. Tana magana cikin matuƙar maye wanda har ba ka fahimtar abin da take cewa. Sai daga nan ta zarce da wasu irin surutai da Momi ta kasa tantance abin da take cewa. Dafe kai Momi ta zuciyarta kamar za ta fito waje. Tsabar tashin hankalin da take ciki. Da murmushi ya shiga gidan da sallama. Inna Talatu na tsakar gidan tana surfe ta amsa mishi. Inna, daka ake yi ne? I Nura, daga ina haka kai da kace yau ba za ka dawo da wuri ba? Sosa kanshi yayi yana ‘yar dariya ya ce, Inna, dama wajen baba na dawo. Allah ya sa bai fita ba. A'a, bai fita ba. Ya ɗan zagaya ne. Suna haka sai ga Malam Buba, gaishe shi Nura ya ƙara yi da jiki. Kasancewar yana fama da zazzaɓi shi yasa ma yau bai fita ko ina ba. Nura, me ya dawo da kai kuma yanzu kai da kace za ka yi nisan kiwo? Wallahi baba, akan maganar mu da Hajar ne. Na je mun daidaita kanmu yanzu insha Allah ba za a sake samun wata matsala ba. Shi ne nake son ka aika wajen babbanta a ƙara sa mana rana insha Allahu. Yanzu ba abin da zai kuma faruwa, tuni na shawo kan matsalar. Ka shawo kan matsalar kamar yaya? Ai wallahi ni na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ni dama ban yarda da wasu aljanu ba, iskanci ne kawai. To ina so ka buɗe kunnenka da kyau ka ji. Daga yau ba kai ba wannan yarinyar. Na riga da na gama magana, za mu haɗa ka aure da ‘yar uwarka Dije. Ranar Juma'a in Allah ya kai mu za a kai kuɗin aure. Don haka kar in ƙara jin maganar wata Hajara, ka ji na gaya maka. Kai, in ban da ma kai wani sakarai ne, har yaushe za ka je ka ɗaɗɗago wa kanka Gandamemiyar budurwa kamar wannan. Ga yara 'yan mata masu tasowa amma ka ɓige da neman wata Hajar. To ban yarda ba. Dama can ka san ni ba wai ina son haɗin ba ne. Dan dai ubanka ya kafe ne kurum. Yanzun kuwa ba zan yarda ba. Cewar Inna cikin masifa. Inna Talatu masifaffiyar mace ce ta bugawa a jarida. Wannan ya sa Malam Buba yake matuƙar tsoronta, sam baya iya taka mata birki. Duk abin da za ta yi, ta zama ita ce mijin shi ne matar. Dama can ba ta son wannan haɗin na Nura da Hajar. Malam Buba ne ya kafe har ya samu ya shawo kanta ta yarda. Yanzu kuwa ganin abubuwan da ke faruwa ya sa ta yanke shawarar haɗa shi da 'yar ƙanwarta Dije, ko yana so ko baya so. Tunda ta fara magana zufa ke keto wa Nura ta ko'ina. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, don Allah Inna kar ki min haka, ki min rai. Wallahi ina son Hajar sosai kuma na maki alƙawarin ba abin da zai kuma faruwa kuma. Cikin masifa ta ce, son nata ya daɗe bai kashe ka ba, to wallahi ba za ka aure ta ba. Dama can ba son ta nake ba, Dije za ka aura, ka ji na gaya maka. Daga haka ta kwashe hatsinta ta nufi inda suke ajiye ruwa ta zuba ta fara wanke. Ta fara wanke surfan tana ta zabga mita. Baba, kana jin Inna abin da take cewa amma ka yi shiru baka ce komai ba. Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Ka yi haƙuri Nura. Jiya ba ƙaramin tashin hankali na fuskanta ba daga wajen Talatu akan maganar nan. Na yi iya na amma ta kafe. Ka dai san halinta sarai in ta kafe akan abu. Ni wallahi babbar damuwata ma shine Baffa Ja'in. Ban san abin da zan ce mashi ba. Na yi na yi ta yarda ko don na fita kunyar Ja'in amma ta ƙi. Ka yi haƙuri ka mata biyayya. Allah ya sa hakan shi ya. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.